Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa kamen da 'yan sandan Birtaniya suka yi wa tsohon yariman Birtaniya Andrew ya ƙara sanya kiraye-kirayen da ake yi wa Amurka kan ya kamata jami'anta su riƙa yin takatsantsa akan duk wasu da ake zargina da alaƙa da Jeffrey Epstein. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya buɗe taron koli na jam'iyyarsa, inda ya shaida wa dubban magoya bayansa cewa yana da kyakkyawan fata a game da makomar gwamnatin su a nan gaba. A Najeriya, wato jam'iyyar ADC mai hamayya a ƙasar ta yi Allah wadai da matakin shugaban ƙasar na amincewa da gyaran dokar zaɓe cikin gaggawa, inda ta lashe takobin yin gangami don nuna rashin amincewa da matakin.
Za mu fito mu ƙara nuna duniya cewa wannan abin da shugaban ƙasa ya sa hannu ba shi ne abin da 'yan Najeriya suke buƙata ba. Don haka za mu fito mu nuna duniya cewa 'yan Najeriya ba sa tare da wannan tsarin, kuma 'yan Najeriya sun yi Allah wadai da wannan abin da shugaban ƙasa ya yi.
A jamhuriyar Nijar, ɗaliban ƙasar da ke karatu a ƙasar Rasha sun koka tare da yin kira ga hukumomin ƙasar da su dubi matsalolin da suke fuskanta domin shawo kansu. To akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Kamen da 'yan sandan Birtaniya suka yi wa tsohon yariman Birtaniya Andrew ya ƙara sanya kiraye-kirayen da ake yi wa Amurka kan cewa ya kamata jami'an ta riƙa yin takatsantsan akan duk wasu da ake zargi da na da alaƙa da Jeffrey Epstein. An kama tsohon yarima na Birtaniya ne bisa zargin cewa a lokacin da yake riƙe da mukamin wakilin Birtaniya kan kasuwanci, ya bawa Jeffrey Epstein wasu muhimman takardu. Ya dai sha musanta aikata laifi kan alakarsa da Epstein. Wata 'yar majalisar dokokin Amurka daga jam'iyyar Democrats ta ce matakin kama tsohon yarima na Birtaniya ya nuna cewa babu wanda ya wuce doka ta hau kansa. Tuni dai aka tsaho wato aka sako yariman. Shugabar gwamnatin riƙon ƙwaryar Venezuela Delcy Rodriguez ta sanya hannu kan wani ƙudirin yin afuwa wanda ƙungiyar wato ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka ce matakin zai kawo sauƙi ga ɗaruruwan fursunonin siyasa a ƙasar. Fursunonin siyasa a Venezuela an kesa cewa sun kai 600, amma babu tabbas kan waɗanda za a saka. Masu fafutuka sun ce matakin afuwar bai shafi fursunonin da aka samu da jagorantar tawaye ba, da laifin rashawa da kuma wallafa saƙonni na adawa ga gwamnati a kafofin sada zumunta. Kuma zai iya shafar shugabar adawar ƙasar wadda ta lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya, wato Maria Corina Machado, wadda jam'iyya mai mulkin ƙasar ta zarga da neman ɗaukin Amurka ƙasashen duniya, matakin kuma da ya kai ga hamar da gwamnatin shugaba Maduro. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya buɗe wani taron koli na jam'iyyarsa, inda ya shaida dubban magoya bayansa cewa yana da kyakkyawan fata a game da makomar gwamnatin su a nan gaba. Ya yaba wa al'ummar ƙasarsa saboda irin juriyar da suke nunawa a game da takunkuman da ake sanya wa ƙasarsu da kuma annobar da aka yi fama da ita shekaru 5 da suka gabata. Taron, wanda ake gudanarwa a duk bayan shekara 5, ana yin sa ne domin sanar da irin sauye-sauye da aka samu a game da manufofin gwamnatin ƙasar. Masu sharhi dai sun ce babban abin da ake jira a gani ko kuma a ji shine ko 'yar Mr. Kim, wadda ake gani za ta iya zama wadda za ta gaje shi, za ta bayyana a taron. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Iran ta shaidawa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres cewa za ta ɗauki sansanonin soji da yankin a matsayin wuraren da za ta kai wa hari muddin aka kai mata hari. Shirin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Iran ya ce take-taken shugaba Trump na nuna alamun zai iya kai hari a kowane lokaci, to amma kuma Iran ba ta son yaƙi. Tun da farko Mr. Trump ya keɓe wa'adin kwanaki 10 zuwa 15 ga Iran domin ta cimma yarjejeniya akan shirinta na nukiliya, yana mai cewa idan har ta gaza hakan, to abin da zai biyo baya ba zai mata daɗi ba. Ministan kuɗin Ukraine ya ce rashin wutar lantarki shine babban ƙalubale da tattalin arzikin ƙasar ke fama da shi. A cikin wata hira da ya yi da BBC, Sergei Mashenko ya ce hare-haren da Rasha ke ci gaba da kaiwa kan tashoshin makamashin ƙasar su suke ƙara mayar da tattalin arzikin baya. Ya ce a shekarar da ake ciki tattalin arzikin ƙasar ya ragu daga kashi 2 cikin 100 zuwa kashi 1.8 cikin 100. Mr. Amashenko ya ce yanzu Ukraine ta dogara ne akan kuɗaɗen tallafin da take samu wajen biyan bashin 'yan fansho da malaman makaranta da kuma likitoci. Ya ce yana fatan nan ba da jimawa ba asusun lamuni na duniya zai amince da wani sabon kunshin tallafi da za a bawa ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.